Kamar ni a gani na, gani ga wani ya ishe zamantowa ni tsoron Allah. Saboda wannan abin ba fa yau an ka fara ba. An daɗe ana yi, amma mutane har yanzu ba su hankalto ba. Da yawan su kuma haka ta hanyar hakan ne abin yake faruwa da su. Wanda kenan ya kamata a ce idan har an ka lura wannan abin matsala ne ga jama'a, matsala ne ga matasa, matsala ne ga al'umma, me zai hana a bar shi? Ya zama alkhairi. Saboda da yawan mu hakan ta faru da su, da yawan mu wasu ta hanyar haka suke samun nakasar da sai sun mutu da ita a rayuwa. Kuma har yanzu abun ina ganin ba a daka mai burki ba, duk da dai in ya zamanto da alamun ƙurciya, in ya zamanto da alamu na yarinta a lamarin, ba lalle ne mutum ya gane shi kai tsaye ba, amma abu ne mai illa. Kamar yadda ake yaƙi da shaye-shaye, ake yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da dai wasu abubuwa, wannan abu ne wanda ya kamata a ce an yaƙi da shi shi ma kai tsaye, saboda illa ne ga matasanmu na ƙasanmu. Saboda me? Abu ne wanda yana iya kawo ci baya. A madadin abu ne wanda ake murna, sai kaga kuma abun ya zamanto daga ƙarshe abu na kuka. An zo an kawo abu, an koma daga baya abin a yi murna, abu ya koma abu na baƙin ciki. To me an na baƙin ciki? Idan har can inda ka je din abu ne na murna, ka je ka taya murna, ba dole ne sai ka yi wani mugun gudu da mashin ɗinka ba, ko kuma da mota ɗin, ko kuma da sharar ɗinka, wai domin ka birge ango ko kuma amarya. Za a taru abokan ango da amarya su hau mashin sama da mutumin da mashin 200, kuma a ƙure mashin ɗin nan ta haya sama da 200, kuma kowanne son yake daga cikinsu ya ga cewa ya zo na farko. A gani na wannan sam ba tsari ba ne, saboda bai kamata a ce saboda ana murna aure a sa matasa masu jin ƙarfi a jiki, wasu daga cikin mu matasa sai ma sun sha ƙwaya, sannan a ce ita ma amarya a haudo ta bisa mashin, sannan a ƙurke mashin a 1000. Ya gani na wannan ba tsari ba ne. Kuma wannan magana ina yin ta ne zuwa matasa 'yan uwana. Abokina, ka sani wannan fa jikin naka da ka gani, duk lokacin da mutum ya faɗi da mashin, ƙafa ta cire ko ta kare, ka fa zama gurmu har abada. Iyaka daga ƙarshe abin da likitoci za su iya su yi maka, ba wai wani abu ne likita zai iya ma ba, za a iya maka ƙahon roba ne, bancin wannan babu wani abu da za a iya maka. So ni a gani na, ka yi amfani da rayuwarka a yanzu, ka tsaya kai tunani da kanka. Wallahi bai kamata kana amfani da rayuwarka kana ganganci ba. Rayuwar nan da ke gare ka rayuwa ɗaya ce, daga gare ta kuma babu ƙari, kana ƙare ta lokacin ka ya ƙare. Me yasa kake ganganci da rayuwanka? Ba dole ne sai ka yi gudu ka tayi a 100 ba kake nuna murnar ka ga ango, ko kuma za ka iya nuna murnar ka ga amarya. Nuna murna ga amarya, ka koma gefe kai musu addu'a, ni a gani na shine nuna murna. Amma kai ne yau ana armen abokinka ko kuma ana armen dan uwanka, haka kurum sai ka ƙurke mashin a 1000. Wai shi wancan ya ƙurke mashin a 1000, kai ka ƙurke mashin a 1000, kun taho gaba ɗaya an kabra. Mutum nawa suka mutu daga murna aure? Wancan ya hayo mashin sabuwar kasiya, yaro yana ji yana da ƙarfi, yana ji da 'yan kuɗi aljihu ne. Manya sun baka shawara ka ƙi, shin kai ba za ka duba da akwai abokanayenka da yawa waɗanda wasu daga cikin su sun kare sun mutu ba akan irin wannan gudane gudane, amma har kullum mutuwa ne mutuwa suka yi akan mashin moto kasiya, amma mutane ba su ganiya. So ina ganin kamar yadda aka ce gani ga wani ya ishe sawa na tsoron Allah, ya kamata kai abokina ka san me kake yi, ko ba haka ba ya ku? Bari in gaya musu, dan wallahi ka sani duk lokacin da ka faɗi ka kare, kai ka kare, ba wani na kare ba, ba kuma wancan ya kare ba, kuma wannan ya kare ba, ba kuma shi su kare ba, kai ne ka kare, kai ne zaka ji zahin ka. Ango da amarya suna can suna jin daɗin su, kai kuma kana nan da ciwo. Murna shine kawai ka koma gefe kai musu addu'a. Ni ana wa tunanin shine kawai mafita. Wannan shawara na ba da, ba kuma wa'azi nake ba, kawai wannan tunani na ne a haka. Ma assalam.
Salihu ɗan ba ƙarya.